Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Muna ranar 6 ga watan Rabi'u Sani, hijirar fiyan halitta daga Maka zuwa Madina shekara na da 1447. Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar Prime Minister, inda a ci gaba da zaman taron da yake yi a birnin New York na ƙasar Amurka, zaman taron da yake a matsayin karo na 80 da ya tattara shugabannin ƙasashen duniya, musamman ma domin tattaunawa kan bunƙasar tattalin arziki na ƙasashen duniya. A ranar Juma'a ne Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya cika kan jawabi akan mimbarin Majalisar Ɗinkin Duniya a gaban al'umma, inda batun da ya mamaye wannan wato jawabi na Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya danganci ne abin da ya shahi tsaro, zaman lahiya, adalci, hulɗa ta jakadanci tsakanin ƙasashe, musamman ma a cikin mutunta juna da ƙasar Nijar ke yi, da kuma abin da ya shahi wannan lokacin da ƙasar Nijar ke gwagwarmayar ganin cewa ta ci kashin kanta, musamman ma don tabbatar da cikakken 'yancin kanta daga Turawan mulkin mallaka. Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi jawabi da sunan shi da sunan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani, da takwarorinsa na ƙasashen Burkina Faso da Mali, musamman ma ƙungiyar su ta IOS. Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya jaddada goyon bayan da ƙasar Nijar ke samu zuwa ga dukkanin al'umma na wannan ƙasa ta ta Nijar. Yau sama da shekaru 2 tun kama ludayin gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya bayyana shi gaban wato al'umma na duniya baki ɗaya cewa ƙasar Nijar na ci gaba da samun zaman lahiya da arziki da wadata da cikakkiyar wato haɗin kai tsakanin dukkanin al'umma, inda ya bayyana cewa matsalolin tsaro da ƙasar Nijar ke samu, musamman ma daga 'yan ta'adda da ta'addanci, musamman ma suna samun goyon baya ne daga wasu ƙasashe, inda ake zargin ƙasar Faransa tamkar kanwa uwar gami wajen kama ma wa'annan 'yan ta'adda da ke kawo tashi hankali a koda yaushe a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. Firaminista ya bayyana cewa duk da hakan ƙasar Nijar da ma 'yan Nijar ba su yi ƙasa a gwiwa ba, inda dare da rana sukan nuna goyon bayan su akan gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani, musamman ma domin ganin cewa ƙasar Nijar ta kwana lahiya kuma ta tashi lahiya. Arzikin da Allah maɗaukacin sarki ya hore ma ƙasar Nijar, 'yan Nijar su yi amfani da su dare da rana domin samun cikakken 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. Yayin da ya yi tuni akan ƙoƙarin da gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani yake yi dare da rana wajen samar da ba 'yan ƙasa, musamman ma marasa galihu, abinci da abin da ya shahi samar da wutar lantarki da lahiya da kuma samar da zaman lahiya zuwa ga dukkanin al'umma. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya bayyana cewa 'yan ƙasar Nijar na ci gaba da haɗa kansu dare da rana, inda a koda yaushe 'yan Nijar kan nuna goyon bayan su zuwa ga wannan gwamnati na ganin cewa sun yi hoɓɓasa dare da rana don samar da zaman lahiya da arziki da wadata a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Yayin da a ƙarshe Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya nuna goyon bayan ƙasar Nijar da ma wato mambobin IOS akan ƙasar Gaza, musamman ma Palestinu da ke samun tashin hankali, musamman ma daga ɓangaren Isra'ila, yayin da ya bayyana alhinin ƙasar Nijar zuwa ga dukkan al'ummar musulmi na birnin Gaza da a hali yanzu ke cikin halin kakanikai da suke fuskantar ukuba daga wato Yahudawa 'yan kama huri zamna. A ci gaba da zama halartar taron da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine yake yi a birnin New York na ƙasar Amurka karo na 80, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi amfani da wannan dama domin gudanar da wata ganawa ta musamman da wakilan 'yan Nijar da ke birnin New York da kuma ƙasar Canada. Wannan ganawar da an gudanar da ita ne a birnin New York. Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine tare da rakiyar ministoci na ƙasar Nijar. A jawabin Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine a gaban waɗannan 'yan Nijar, ya gode ma dukkanin waɗanda suka yi ruwa da tsaki wajen ganin cewa an shirya wannan ganawa. Ya yi musu tuni akan ƙoƙarin da gwamnatin shugaban kasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani yake yi dare da rana wajen ganin cewa ya mutunta dukkanin 'yan Nijar, wajen ganin cewa an gudanar da adalci tsakanin dukkanin al'umma, inda ya ja hankalinsu da kowane ƙoƙarin ganin cewa ya mutunta dokoki na ƙasa da ƙasa, musamman ma duba da suna Cikin wasu ƙasashe wato na Turawa, inda shi ma daga nashi waje ministan da ke kula da harkokin wajen ƙasar Nijar, cewa da Bakary Yaou Sangaré, ya yi jawabi gaban al'umma, inda shi ma ya tuni da ƙarfafa ma 'yan Nijar da ke zaune a cikin ƙasashe na waje da su ƙoƙari su mutunta dukkanin dokoki na ƙasa da ƙasa domin ganin cewa sun ba da haɗin kai don samar da zaman lafiya mai ɗorewa a tsakanin dukkanin al'umma. Inda daga bisani kun Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi fata na alkhairi zuwa ga dukkanin wa'annan al'umma 'yan Nijar da ke zaune a cikin wayannan ƙasashen, da kowanne ya ƙoƙarin ganin cewa ya bayar da tashi goyon baya don samar da arziki da wadata da ci gaba mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. Kamar yadda magabata na ƙasar Nijar suka yi shela zuwa ga dukkanin al'umma na wannan ƙasa ta ta Nijar cewa a kowace Lahadi ta ƙarshen wata su fito mazan su da mata a cikin unguwanni daban-daban domin gudanar da aikin shara don tsaftace birane. Akan haka ne daga nasu waje masu unguwanni daban-daban da ke nan babban birnin Yamai kusan su 114 suka gudanar da wani aiki na alkhairi na gudanar da aikin shara tun daga Grand Hotel da ke nan babban birnin Yamai zuwa ofishin gwamnan jihar birnin Yamai, cewa da Janar Asuman Abda Haruna. Akan haka ne gwamna ya je domin ya ƙarfafa musu akan wannan aiki na alkhairi da suka yi. Usman Mamman shine mai gari na unguwar Banifandou N, ya yi karin bayani kan dalilin gudanar na aiki, ga abin da yake cewa.
Yau muka zo duk masu gari na Yamai, muka zo muka gwadi farin cikinmu da gwamna namu mai albarka mai girma da galan da ya samu. Shi yasa yau duka Yamai chef quartier 114 mun ka kirayi juna, mun ka ja mu juna hankali, mun ka zo mun ka fara shara tun garan rond-point Grand Total sai nan cikin gidan gwamna namu mai albarka. Kaka da baba na ya faɗe shi, mu nan Niger in ba mu tsaya mun kai aiki da kanmu ba, wani bai zo ya gyara mu ƙasa. Kenan ya kamata wanga ya zama kowa darasi, ya zama kowa ɗan ƙasa darasi, dan girman Allah da Annabi. Kowa ya fara daga bakin gidan shi ma ya share bakin gidan shi, ya share wurin aikin shi. Amma kuna gani nan Yamai kullum a ce mun Yamai dauda, Yamai dauda. Allah miyo ina ne in ba mu tsaya muka gyara Yamai ga, wa zai gyara mun Yamai? Wani bai zo da ƙasa ya zo ya gyara mun Yamai. Mu ne 'yan ƙasa, ce an kai zancen ƙasa, zankanken ƙasa kuma sai ɗan ƙasa. Kenan mu yau masu gari na Yamai masu albarka muna nan tare da CNSP, shugaba Cani mai albarka, muna nan tare da shi duk lokacin da ya bukatu mu masu gari na Yamai, wallahi muna nan tsaye bisa kenan mu. Yau da dare da ranar, wallahi muna nan za mu kama ma ikon namu. Tun in ba mu kama ba, wa zai kama muna?
Idan mun je a jihar Maradi, inda daga nashi waje gwamnan jihar Maradi, kwantarola na 'yan sanda Isu Mamman, ya gudanar da wata ziyara ta gani da ido a wannan kuma domin gani da ido kan wasu ɗakuna na ɗaukar karatu na 'yan makarantar boko da wata ƙungiya ke ci gaba da gudanar da wannan aiki na alkhairi. Akan haka ne gwamna ya samu ƙayataccen tarbo daga al'umma, kuma ya samu rakiya daga wato magabata na bariki da ma na gargajiya. Sanda na Tahi da Abba Shatima na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Kamar yadda ya saba, gwamnan jihar Maradi, Contrôleur Général de Police Isufu Mamman, ya yi amfani da ziyarar da ya kai a Gidan Rumji domin gani a zahiri irin ayyukan da Projet LIRE ke gudanarwa a fannin gina ɗakunan karatun boko, don ganawa da jama'ar garuruwan Kai Done, Unwala, Ɗan Tsohuwa, Ɗan Sara da Darge. Ya tattauna ne da jama'a akan al'amuran da suka jibinci rayuwar ƙasar nan tamu. A wannan tattaunawa, maudu'o'in da suka ma jawaban gwamna shigar gizagizai sun hada da ayyukan alherai da shugaban ƙasa ke gudanarwa don kyautata jin daɗin jama'ar Nijar gaba ɗaya, da buƙatar limka ƙoƙarin jama'a don dirda zaman lafiya da kwanciyar hankali ta hanyar ba da goyon baya ga jama'an tsaro da rigakahi da sasanta manoma da makiyaya ta ruwan sanyi idan wata rigima ta taso a tsakaninsu, da kuma mika kira ga mazauna karkara game da tattalin abin da aka samu a sakamakon daminar bana.
Amun wani alheri, to mu ba da haɗin kai don mu ci amfanin shi, saboda kun amince, kun ba da haɗin kai, kun yi rakiya da addu'a don Allah ya tabbatar da burin da aka sa gaba, Allah ya kare ƙasarmu, ya kare magabatanta. Kuma sanin kowa ne wani lokaci a yi matsaloli irin na tsaro masu yawa, amma yau alhamdulillah sai mu ce tafiya kaɗan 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 Mun fara cin bakin zare. Wannan ya tabbata saboda kun ba da haɗin kai, kun ba da goyon baya ga jami'an tsaro da magabata na gunduma ko na da'ira dan saboda tabbatar da tsaro da zaman lafiya a cikin wannan yankin. In ba haɗin kanku, babu rake ku, wallahi duk 'yan kasuwanci Nijar aka zube nan wurin, sai 'yan ta'adda sun tara mu da hankali. Dan dole mu mudin ma da Allah ya sa mun gane, mun yi hankali, mun san ciwon ƙasar, mun san ciwon kanmu, mu ba jami'an tsaro da magabata haɗin kai. Duk abin da gani bai kwanta mun a rayuwa ba, ban saba gani ba, ban yarda shi ba, tun da wuri akwai magabata fanni-fanni, a ba su bayani da ɗau matakai. Bahaushe ya ce fa ɗan wake ɗaya ke ɓata gomba gero ko? To ɗan wake nan ɗaya har ke ɓata mu gomban mu, mu tsame shi, mu bada shi a hannun mahukunta, mu ci gaba da rayuwar mu hankali kwance. Duk abin da za a yi a ƙasar nan, in ba zaman lafiya ba kwance hankali, wallahi ba yiwa. Damuna ta kawo ƙarshe, muna kyautata zaton bana na Bahaushe ne. Alhamdulillah, mun wuce guri na bara. To amma sai mun kiyaye. Kun ga mu manoma, aikin wata 3 ne gare mu zuwa 4. Wannan abincin shine namu na shekara, kuma sai baɗin ruwa ya zo. To wani lokaci dan sauri, dan wasu bukatoci, sai mu kumshe mu sayar ma wani ya je ya ajiye tanadin shi. Idan buƙata ta zo, in ka je neman abun nan da ka sayar mashi a jika 15, sai ka zama 45 zuwa 50. Kun ga bara, Allah da iko ne, shugaban kasa ya ba da umarni aka ɗau matakai. Na ɗaya, gwamnati ya zo sai abun da muka noma wanda ban buƙata shi, aka tanadin shi, aka ce a ajiye har in talaka suka yi buƙata a huɗu a sai musu shi da farashi mai rahusa. Aka ce kuma kai a hana ma abincin wuta don buƙatar 'yan ƙasa da ke cikin gida. Idan akwai buƙata gida, ban ma yarda a kai shi daji. Matsala ana buƙatar wannan waken a nan, to za mu hana ita da shi kuma don ya amfani 'yan uwanmu. Ai wannan abun ya nuna cewa akwai amfani gare shi. Kun ga kenan ana ɗaukar wasu matakai don amfanin 'yan ƙasa gaba ɗaya, ba amfanin mu guda ba, don talakawan su ci amfanin abun.
Gwamnan jiha, Contrôleur Général de Police Isufu Mamman, ya kuma yi fatan jama'a za su ci gaba da addu'o'in Allah ya ba da dama ga shugaban ƙasa Général d'Armée Abdurrahman Tchiani da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine domin cika kyakkyawan gurin da suka sa a gabansu.
To ko dai shi ma daga nashi waje, babban magajin da'irar birnin Yamai, Kanal Bubakar Sumana Garance, tare da rakiyar wato ade-ade daban-daban da ke nan babban birnin Yamai da kuma tarin al'umma, shugabannin matasa na mata da kuma wato maza, sun gudanar da wasu aiki na alkhairi na gudanar da aikin shara, musamman ma domin karɓa kiran magabata na wannan ƙasa da suka bayyana cewa a kowace Lahadi ta ƙarshen wata al'umma su fito domin gudanar da aikin shara. A hukumance an gudanar da wannan sharan ne a nan unguwar Tandugamai. Bugu da ƙari, an gudanar da dasan icce musamman ma don karɓa kiran magabata na wannan ƙasa ta mu ta Nijar, da kowanne ya ƙoƙarin ganin cewa ya dasa icce don yaƙi da gulguso da hamada. Akan haka ne abokan aikin mu suka halarci wannan wato aiki. Ga abin da ɗaya daga cikin su ke cewa.
Ga muna a cikin unguwar Tandigamai, yadda muka saba kowane Lahadi na ƙarshe, Ville de Niamey tare da gunduma-gunduma da a cikin Ville de Niamey muna hitowa mu yi shara. To, wanga shiga, menene bambancin shara da muke yi kullum? Mun gama ta tare da shibka itace. Shibka itace ko kun san abu ne mai muhimmanci. Shibka itacen ga ina ne muka yi shi? Mun yi shi cikin lakwaloli da kuma gewaye da lakwaloli. Kenan muna ƙara kira ga 'yan lakwal da metrusuka da uwayensu duka, itace ba shibka kaɗai ba, a kula. A kula saboda gyara muhallinmu yana raba mu da zahi, yana raba mu da cutarwar da hamada. Kenan ya kamata mu kama ma 'yan Ville de Niamey da 'yan arrondissement communaux duka da kenan a samu a zan tsintsiya maɗarminki ɗaya, mu gyara garinmu ya zan tsaf, ya zamanto kuma ko ina ka diba akwai tsanwa. In akwai tsanwa, lalle zahin da muke kuka da shi ba zai dame mu ba. Muna godiya da mataye da mazaje duka masu goya muna baya. Kowane lokaci muka kire su suna fitowa da bibi da bibi. Ubangijin Allah ya saka muna mu dukanmu da alheri.
Daga nata waje, shugabar karamar hukumar Bitin Kogi, cewa da AD ta Bitin Kogi, Leftana Laila Isuhu Mamman, ta jagoranci gudanar da wato karatu na Alkur'ani mai girma gami da sallah Da tare da yin kunuti domin roƙo Allah maɗaukakin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da salama a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. Ta bakin magatakarda na wato ofishin ƙaramar hukumar Bitin Koji, cewa da Ahmadu Falke, ya bayyana cewa wannan masallacin da aka gudanar da wannan aiki na alkhairi an jima ba a yi sallah a cikin shi ba. Wannan karan shine Ade ta ba da umarnin gudanar da wannan aiki, a kamar da ya ƙarin bayani gaban manema labarai.
Harin taho mu nan, magabatan CNSP su suka ba da umarni, suka ce a yi sallah Juma'a. In aka yi sallah Juma'a, a yi fatiya, Allah ya kawo don kwanciyar hankali cikin ƙasa kuma da damana mai kyau. Yau muna nan mun zo masallacin Bankano da kuke gani. Yau shekaru da shekaru da mutane rabonsu da su yi sallah ciki, sai bana da Allah ya gwada mu Ade Bitin Koji ta ce to wanga gami Allah ya canza an yi wa sallah. Mu har abin da ya sa yau muka zo masallacin Bankano muka yi sallah ga da roƙa Allah ya kawo mu kwanciyar hankali cikin ƙasa. Ayyukan da muka yi, mun yi karatun Kur'ani, an sauke Kur'ani, an yi roƙon Allah. Bayan wannan kuma mun yi shuka itace don ka wata lakwal da ake ce ma École Kare Goru. Ina musu godiya tukuna da suka kama ma Ade, kuma hallau ina kiransu kar su manta ta zo ne ta yi mana aiki, su kama mata yadda ya kamata, yadda dai ta zo da ƙoƙarinta nan. Duk abubuwan da mutane sun gani, duk abin da ta yi, ƙoƙarin da take nan tana yi, kuma muna roƙon Allah ya kama mata ta ci gaba da wannan aikin.
Idan mun je a jihar Maradi, musamman ma a gundumar Age, inda daga nashi waje mashawarcin na shugaban kasa, cewa da Muhammad Alhaji Sule, wanda aka fi sani da Dan Feti, na ci gaba da gudanar da rangadin sa da yake yi wajen ganin cewa ya shirya tarurruka na addu'o'i domin roƙo Allah madaukakin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da salama a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Wannan karatu na Alkur'ani mai girma gami da kunuti da aka gudanar da shi a nan cikin garin Age ya samu halartar magabata na bariki da ma na gargajiya, ƙarƙashin jagorancin shugabar gundumar Age, cewa da babbar kwamishina ta 'yan sanda, Madam Sani Hawa. Abokan aikinmu na jihar Maradi, Sanda na Tahi da Kashim Sati, masu aiko mana karin bayani a cikin wannan rahoto.
A rangadin da yake na faɗakarwa game da yunkurin shugaban ƙasa Janaral Darmai Abdulrahman Tchiani na sabunta Nijar a matsayin ƙasa mai cikakken 'yanci, mashawarcin musamman na shugaban ƙasa Alhaji Sule Muhammad, wanda aka sani da sunan Dan Feti, ya iso a nan jihar Maradi, inda ya yi yunkurin shirya karatun Alkur'ani da addu'o'i na da zaman lahiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar nan tamu. Age ita ce matakin farko a nan jihar Maradi inda aka sami halartar shugaban gunduma, Officier Principal de Police Madam Sani Hawa, da wakilan hukuma na Age da Caduwa, da wakilin sarkin Age, da shugabannin addinin Musulunci. Daga nan sai kuma iso a nan birnin Maradi, inda malaman addinin Musulunci da suka hada da Liman Shafi'u Isaka, Alkali Lawali, Liman Malik da Liman Saddi, a ƙarƙashin lura da kulawar sarkin malamai Liman Alma Musa Antoma, suka gudanar da karatun sabkar Alkur'ani da addu'o'in zaman lahiya. Bayan sabkar Alkur'ani mai tsarki, malaman tare da kasancewar ɗimbin musulmin da suka halar a wurin sun yi addu'o'in Allah ya taya shugaban ƙasa Janaral Darme Abdulrahman Tchiani da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine a fafatakar da suke na sabunta Nijar ƙasa mai cikakken 'yanci tare da kyautata rayuwar 'yan Nijar.
Da sunan shugaban ƙasa mai girma General Darme Abdulrahman Tchiani, tare da dukkanin maluma da almajirai wanda dukkanin ake wa'annan abubuwa da su, mai girma shugaban ƙasa yana godiya, kuma Allah muku albarka. Allah ya yi ma masarautar Maradi albarka. Allah ya yi ma malaman Maradi da almajiransu albarka. Allah ka taimaki dukkanin FDS, jami'an tsaro waɗanda suke babu dare babu rana suna ƙoƙari iya matuƙa. Allah muna fatan ya biya su gabaki ɗaya, kuma Allah biya ku. Wannan shine umma aba'isa mu wannan gari mai albarka na Maradi, bisa addu'o'i da ake ta yi babu dare babu rana. Shine muka zo da sunan shugaban ƙasa a yi muku godiya. Kuma mun zo hallau bayan wadda ake yi, mun zo gaban mu hallau an yi an kaddamar da addu'a. Allah yana gani kuma kowa ya gani, Allah shi ya shaida. Saboda haka ba mu iya ce muku komi, mun zo mu ƙara muku ƙarfin gwiwa bisa kan abubuwan da kuke.
Wannan fasaha ta mashawarcin musamman Alhaji Sule Muhammad, wanda aka yi sani da sunan Dan Feti, ta sha yabo daga shugaban gundumar Age, Officier Principal de Police Madam Sani Hawa.
Wannan addu'o'i da muka yi, Allah ya karɓa mana. Sabka nan ta Qur'ani da aka yi, muna ma Allah godiya.
Allah ya san bukatunmu kenan, Allah ya biya mana su duka gaba ɗaya. Malamanmu, muna godiya da buku gaji ba, har yanzu dare da rana aka kira ku kuna hutuwa duka gaba ɗaya muna addu'o'in nan da salloli duka a sunan ƙasa. Allah ba mu damana mai albarka.
Wannan rangadin na mashawarcin musamman na shugaban kasa General d'Armée Abdulrahman Tchiani, Alhaji Sulle Muhammad Danfeti, zai ci gaba da gudanar da shi a dukkan faɗin jihohin ƙasar nan tamu.
Ko dai su ma daga nasu waje, al'ummar musulmi da ke cikin garin Muduk na yankin wato jihar Zandar sun shirya karatu na Alkur'ani mai girma domin roƙon Allah maɗaukacin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da tsaro da arziki da wadata a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Usma'ilu Usman, magajin minista, da Lawali Usaini su aiko mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoto daga jihar Zandar.
Garin Muduk da yake cikin arrondissement ta huɗu ta birnin Damagaram. A nan babban masallaci na garin Muduk, a nan ne aka gudanar da wannan zama na yi ma wannan ƙasa addu'a da jagororin wannan ƙasa da ƙasashe na AES, da aka samu kasancewar ɗimbin al'umma bayan babban imama Adam Malam Umaru ya gudanar da huɗuba, sai ya jagoranci sallah ta Juma'a. Bayan an kammala sallah, an yi amfani da wannan dama inda aka ma wannan ƙasa addu'a da jagororin wannan ƙasa, da kuma sai aka saurari jawabai daban-daban. Jawabi na farko shine na wakiltaccen hukuma na arrondissement ta Biyala, inda ya kai godiyar shi da sunan magabata na koli na wannan ƙasa tamu, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General d'Armée Abdurrahman Tchiani da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, bisa kan niyya da al'umma garin Muduk suka ɗauka na yi ma wannan jagororin addu'a, sai ci gaba da cewa.
Kal a gaji da roƙa ma ƙasa, ƙasa ita ce ake ma tawaye. Ku ƙara addu'a kullum, addu'a a yi addu'a bai bai kaɗan yi ma kai ne.
A cikin nashi jawabi, mai gari na Muduk Abdulrazak Abdulmutalab ya kai godiyar shi da al'umma bisa kan wannan kama da suka yi a kowane lokaci inda ake yin sabkoki na Alkur'ani domin Allah ƙara kare jagororin wannan ƙasa tamu da jami'an tsaro. A cikin nashi jawabi, mai ba da shawara na musamman na shugaban ƙasa Muhammad Sule, wanda aka da suna Ɗan Feti, bayan ya ce wannan ba shi ba ne karo na farko inda al'ummar garin Muduka suka shirya wannan addu'o'i ga jagororin wannan ƙasa tamu, ya ci gaba da cewa.
Muna godiya ga dukkanin ƙoƙarin da kuke, ba za mu gaji da zuwa garin ku ba a koda yaushe, saboda ba ku yi wasa da addu'a ba. A kullum kuna yi, kuna yi ma ƙasa, kuna yi ma shugaban ƙasa, kuma yana da labari ga baki ɗaya, ya kawo safife godiya zuwa gare ku duka. Ka a gaji kuma a ci gaba da dukkanin abin da ake yi. Allah ya ƙara muku albarka ga rayuwarku duka.
A cikin nashi jawabi, jagora na kwamitin nan mai kawo goyon baya ga hukumomi na wannan ƙasa tamu ta birnin Damagaram, Abubakar, shi ma ya ƙara jinshina ma al'umma garin Muduka bisa kan kama da suka yi tun rana 26 da watan Juli na shekara ta 2023 har zuwa wannan lokacin, da fatan za su ci gaba da yi ma wannan jagororin wannan ƙasa tamu addu'a da ƙasashe na AES.
To madalla masu kalam sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau ina Lahadi, sai kuma gobe da yarda Allah abokan aikin mu za su zo da da su labarai fula. Amma a hali yanzu, a madadin Salamatu Musa Isaka da ta haɗa wannan hotunan kan gidigam, Usman Gero shine haɗa ni da ku, ni kuma ni shirya ni gabatar, Abdulrahman Malam Sidi Shabu, nake fatan Allah mai kowa mai komi ya ƙara tabbatar da aminci da salama da tsaro da arziki da wadata. Marasa lahiyar mu, Ubangiji Allah shi ba su lahiya. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari.